Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na biyu. Labarin Mufida. Kamar yadda na gaya miki, ni suna na Mufida, sunan mahaifina Alhaji Sa'id Mai Fata. Mahaifina babban ɗan kasuwa ne, don tun yana sarar fata a nan yana kaiwa ƙasashen waje yana siyarwa. Sannan ya saro kaya da kuɗin da ya sai da fatar daga ƙasar waje, har ya kai ya buɗe kamfanin fatar a nan garin a unguwar Sharaɗa. Mahaifiyata sunanta Hajiya Fati. Auren zumunta aka yi musu da mahaifina, dan da babanta da baban Abbana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Asali ma baban ummana ne ya riƙe Abbana bayan rasuwar baban Abban nawa. Shi ne ya ɗauke shi ya riƙe shi a gidansa. Ya ɗauki ɗawainiyarsa ta karatu tun daga sekondiri har zuwa jami'a. Don abban nawa yana firamare aji 6 baban nasa ya rasu. Bayan babana ya gama karatun digiri ɗinsa ne sai baban ummana ya sa abbana akan harkokinsa, wato sana'ar fata. Kin ga babana ya gaji sana'ar fata ne daga gun ƙanin babansa, kuma baban ummana. Ba baban ummana ba ne ya ce abbana ya nemi ummana. A'a, su suka haɗa kansu suka tsinci kansu cikin son juna dumu-dumu. Amma lokacin da babar Umma ta fahimta ta sanar da babana, sai ya ta murna har goron albishir ya ba ummana. Ya ce ya daɗe yana tunanin yin wannan haɗi a zuciyarsa, amma yana tsoro, saboda yaran zamani ba a iya musu. Ba a yi wata 5 ba aka yi auren ummana da abbana. A lokacin anguwar Sabon Titi suke da zama, don gidan da baban abbana ya mutu ya bari shi baban ummana ya sa aka rushe, ya gina masa wani gidan mai kyau. Shi ne da yake baban abban nawa ba shi da wani ɗan sai abbana, don sai da ya haihu sau biyu 'ya'yan suna rasuwa. Abbana ne ɗa na uku kuma shi ne ya rayu. Gidan da umman nawa da baban nawa suka fara zama na Sabon Titi kusa suke da gidan su ummana. Dan lokaci guda baban su Umma ya sai musu filin ya gina musu. Tare shi ma tuni ya rasu. Wata 15 da auren Umma da Abba aka haifi yayana, wato Yaya Muhsin. Bayan haihuwarsa Yaya Muhsin da shekara 3, Ummana ta kuma haihuwar ɗa namiji amma bai karɓi suna ba ya rasu. Bayan haihuwarsa ne shekara 2 Ummana ta haife ni. Na taso cikin jin daɗi da kulawa ta musamman, barin ma gurin kakana baban Ummana da Abbana. Dan tun da aka yi 40 ɗina ake kai ni gidan nake wuni a can. Gurin babar Umma, wadda ake kira Hajiya. Idan an kai ni gidan raino baba ya ta ina ka saka da ni, siyo min wannan siyo min wancan, kayan ciye-ciye da wasa kusan kullum sai ya siyo min. Idan Hajiya ta ce ni fa ban gane ba Alhaji, wannan toshi da kake wa Mufida haka ya isa, nema take ta ƙwace min fada. Sai yayi dariya ya ce kin san ko yadda nake ji da yarinyar nan, ya tsoka ɗaya a miya, 'yar Sa'id ce fa, babban ɗana. Allah sarki, kin ji zumunci da ƙoƙari na mutanen da. Wato ba ɗan umma na yake ji da ni ba sai dan abbana. Shi ko Yaya Muhsin dama ya zama kamar ɗan gidan, dan sai ya jera kwanaki yana kwana a gidan su ummana. Ina da shekara 3 aka saka ni a nursery play group, kuma a lokacin na fara wayo. Ga surutu, dan matan da aka saka ni a nursery ɗin, idan an taso daga makarantar ba ni da aikin yi sai karatu da waƙe-waƙen da aka koya mana a makarantar. Idan yamma ta yi kuma, direban gidanmu sai ya kai mu Islamiyya ni da su Yaya Muhsin. Shi ma idan mun taso ba ni da aikin yi sai karatun Alƙur'ani da su alifun ba'un ta'un. Don duk abin da malami ya koya min sau ɗaya na ɗauke shi a kaina. Haka na taso cikin ƙwazo da hazaƙar karatu. Tun da aka haife ni na buɗe idona a gidanmu, na ga 'yar aikinmu mai yi mana shara da wanke-wanke. Ban san tun tsawon lokacin da take aiki a gidanmu ba. Sunanta Salamatuwa, 'yar garin Katagum ce. Salamatuwa mace ce mai kirki da haba-haba da mutane. Dan ni tun da aka haife ni in dai bana gidan kakannina to ina gidanmu bayan Salamatuwa a goye. Ko da ko ba ta son ta ga ya sauka a kaina. Salamatuwa na da ɗanta kusan ɗan shekara 8.
Wato sa'an Yaya Muhsin ne a lokacin, don sanda suke da shekara 8 ni kuma ina da shekara 3 a duniya. Amma da na fara wayo na ji an ce ba a yi wata 3 da auren iyayena ba, kakana ya sa aka samo musu 'yar aikin, ita ce Salamatuwa. A lokacin ɗan nata mai suna Nura yana da wata 5 ta zo da shi a goye. Ta ce mahaifinsa ne ya rasu, ga shi dangin mahaifinsa ba masu hali ba ne ba, ba za su iya riƙe shi ba. Ta ce ita ma mahaifinta ya rasu sai mahaifiyarta, ita ma ta tsufa, don haka ta taho birni neman aikatau. Salamatuwa ta ce Nura shi ne ɗanta na shida. Ta ce sauran 'ya'yan nata biyar duka mata ne, ta aurar da uku saura gidajen mazajensu. Ƙananan kuma guda biyu ta kai su irin aikatau ɗin nan na gidajen masu kuɗi. Ɗaya tana Lagos, ɗaya tana Abuja. Duk shekara wadda ta tafi da su za ta dinga kawo su a ƙauyensu gurin babarta tana ganin su. Sannan a kawo musu kuɗin aikinsu na shekara. Ita ma Salamatuwa ba ta zuwa ganin gida sai shekara-shekara. Idan ta ga lokacin da za a kawo 'ya'yanta daga Lagos da Abuja ya yi, sai ta shirya ta tafi ƙauyensu ganin gida. Idan za ta tafi sai ta yi wa 'ya'yanta na ɗakin miji da mahaifiyarta da 'ya'yanta da suke aikatau da sauran 'yan abokan arziki sayayyar goma ta arziki ta kai musu. Don ni wallahi ban fahimci Nura ba ɗan ummanmu ba ne sai da na fara girma. Don komai ummanmu da abbanmu za su yi wa Muhsin tare da Nura suke masa. Don hatta makarantar firamare tare aka saka su. Ina shekara 5 na gama nursery na shiga firamare 1. Makaranta ɗaya muke da su Yaya Muhsin da Yaya Nura. Sai dai su suna class 6 a firamare, ni kuma na gama nursery section na koma firamare. Yadda nake samun tattali da kulawa daga gurin Yaya Nura, Muhsin ko rabinsa baya yi min. Yaya Nura yana so na ƙwarai. Ko a makaranta kusan duk period idan an kaɗa kafin malami ya shiga ajinsu, sai ya zo ajinmu ya leƙo ta taga ya ga halin da nake ciki. Shi da Yaya Muhsin kuɗin makaranta kai ɗaya ake ba su, nawa ne baya kaiwa yawan nasu. Amma shi Yaya Nura baya iya siyan ko abin ƙwandala ya ci da kuɗinsa, sai dai ya yi min siyayya da kuɗin makarantar tashi. Idan an fita break ya kai min aji. Da yake ni bana fita break, a aji nake zama, dama da lunch box ɗina nake zuwa, sai na zauna na ci abinci na a aji. Kullum a nan Yaya Nura yake samu na yake ƙara min kayan ciye-ciye da yake siya min. Alewoyi ne da biskit ko cincin ko fanke, wataran meat pie da gyaɗa da sauransu. Kuma ni ma ana saka min biskit ko kek a lunch box ɗin nan nawa, don haka wasu abubuwan idan Yaya Nura ya kai min sai dai na zuba a school bag ɗina bana ci, sai na tafi da shi gida. Alewa ce dai duk yawanta idan Yaya ya kai min sai na shanye, da yake ni sarkin shan zaƙi ce. Idan ya kawo min kayan da ya siya min baya tafiya sai ya zauna a gefen tebur ɗin gaban kujera, yana kallo na ina cin abincin da aka zubo min. Da yake su ba su tahowa da shi, da suna tahowa da shi, tunda suka shiga class 5 suka daina, suka ce sun yi girma da ɗaukar lunch box, sai dai su ci gida kafin su taho. Idan ya zauna a gabana ina cin abincin ina yi masa surutu tare da shirme irin na yara marasa wayo, shi ko sai ya sa ni a gaba ya yi ta dariya. Don haka ba ƙaramar shaƙuwa muka yi da Yaya Nura ba, don ko a gida duk inda yake ina gurin, a kan cinyarsa kwance ko a gabansa yana koya min haɗa sunayen abubuwa. Idan ko na yi laifi aka yi min faɗa sai ya haɗa rai ya kicin kicin, idan ko na yi kuka shi ma sai ya yi ta kuka, ko kaɗan baya so a faɗi laifina. Ko jiya an ce na yi wani abun na laifi, ko da ya tabbatar na yi laifin sai ya yi ƙoƙarin ya kare ni, ya ce ba haka ba ne. Ummana har faɗa take min da gayya idan tana so ta tsokani Yaya Nura. Dan nan da nan sai ya kicincina fuska ya koma idanuwansa ya kawo ƙwalla. Don haka ba su fiye shiri da Yaya Muhsin ba, saboda yadda yake yawan kyarata da yi min tsawa. Shi Yaya Muhsin akwai shi da son girma, gashi baya son sangarta. Ni ko gani da shagwaɓa da sangarta, dan abu kaɗan sai na saka kuka. Ummana da Abbana ba sa so su ji kukana ko kaɗan. Balle Salamatuwa wadda ni na sa mata iya a gidan. Dan ina da shekara 5 ɗin idan na fara kuka da rigima a gida akan abin da bai kai ya kawo ba, sai ta ɗauke ni ta sunkuma a bayanta ta saka zani ta ɗaure, ta yi ta jijjiga ni tana rarrashi. Idan na ga haka sai na yi kwance sanƙwam.
A bayanta, kuka ya ƙare sai na yi ta dariya. Abin da Yaya Muhsin ya tsana kenan, duk sanda ya ganni a bayan Iya sai ya je ya janyo ƙafafuwana tare da ɗirka min dundu, ya ce sai ta sauke ni. Ni ko sai na ƙanƙame ta na yi ta ihu. Idan Yaya Nura na gun sai abin ya zamar musu faɗa, da Yaya Muhsin har da kokawa. Haba Nura, wannan yarinyar idan aka bar ta ba a san irin sangartar da za ta dinga yi wa mutane ba. Ita Iyan da take goya ta ai ba ƙwari ne da ita ba. Kawai dan iskanci yarinya sai ta dinga yin abin da take so a cikin gida ana gani ba mai magana, in ji Muhsin. To ina ruwanka, ai ƙuruciyar kenan. Wata ran aka ce ta yi ai ba za ta yi ba. Ita Iya ba ita ce ta gaji ba. Kuma Mufida nawa take da nauyinta zai dami Iya, in ji Nura. Jin maganar Nura ya sa Yaya Muhsin ya ce wallahi sai ta sauko, shi kuma Nura ya ce wallahi ba za ta sauko ba. Nan sai faɗa ya kacame, wannan yana janyo ni daga bayan Iya yana sai na sauko, wannan yana cewa ba zan sauko ba. Kusan koyaushe suna hanyar zuwa gurin Abba, shi ma a yawancin lokaci Abba ya fi goyuwa da bayan Yaya Nura, sai ya ce Yaya Muhsin to ina ruwanka, ai wata ran ba za ta yi ba. Dan ma idan sun yi faɗan ba sa daɗewa suke shiryawa, dan komai tare suke yi, duk inda ka ga ɗaya za ka ga ɗaya. Ina da shekara 6 ne Ummana ta kuma haihuwar 'ya'ya biyu maza, aka saka musu suna Muftahu da Musbahu. Muftahun shine wannan yaron da na sa ya rubuto mana takarda muka yi ƙuri'a, kuma shine Hassan, Musbahun kuma shine Husaini. A yanzu haka suna karatu a makarantar share fagen shiga jami'a, wato a CAS, suna shekararsu ta ƙarshe. To ai ni ban yi wata magana da ta nuna alamar kin sha wuya a kan namiji ba, ko take nunawa za ki sha wuya nan gaba. Don labarin ki ya nuna kin taso cikin hutu da jin daɗi. To kuma meye matsalar, in ji Fadila. Mufida ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, ai wannan duk shimfiɗar labari na nake yi miki, kuma tabbas na taso cikin hutu da jin daɗin. Amma ki bi ni a hankali har zuwa ƙarshen labari na, ki ji inda takaicin yake, don na san ke ma tabbas sai kin taya ni zub da hawaye. Idanuwan Mufida ya cicciko yayin da ta faɗi hakan. Ta sa hannu ta share hawayen sannan ta ci gaba da ba Fadila labarinta a kan gadonta. Ganin yadda Salamatuwa wato Iya ke son mu, ni da su Muftahu da mai da mu kamar jikokinta da ‘'yarta ko ɗanta suka haifa, tana tarairayar mu kamar ƙwai, komai ta samu mu take bawa. Don haka kawai sai ta tafi kasuwa ta je ta siyo ɗata ko yalo ko gwaiba da su mangwaro ta kawo mana, ko ta je ta siyo zogale ta zo ta kwaɗa mana. Wata ran ma gujiya take siyowa ta dafa mana. Duk da kowa yana ci a gidan amma sai ta ce mu 'yan jikokinta da ba mu san cimar ƙauye ba take siyo mawa waɗannan abubuwan. Ni ko gani da kishi. Ba na son na ga su Miftahu sun raɓu da Iya, sai na je na ture su na haye cinyarta. Sai ta yi ta dariya ta ce ‘'yar jikalla kenan sarkin kishi. Ai ke ce ta gaban goshi, cinyar masa sai da kika gama hawa kika bar musu saura. Ganin haka ya sa Abba na ya sa ta samo wata mai aikin, ita take shara da wanke-wanke. Ya ce in ya so Iya sai ta ci gaba da hidimar yara. Tunda na fara wayo duk sanda Iya za ta ƙauye ganin gida sai na sa rigima na ce zan bi su. Saboda ni Iya ta daina tafiya da Nura ganin gida, kusan shekara 7 kenan ba ta zuwa da Nura. Idan ta dawo kuwa murna da tsalle a gurina ba a magana. Ga kayan ƙauye da take kawo mana, su kurna da magarya da kaɗanya da ɗorawa da goruba. Ina son waɗannan kayayyakin baran ma kwalaba da nono. Idan ta dawo koyaushe ba ni da aiki sai jiƙa kwalaba da nono, na sa mata madara ko nono na sa a firij. Wata ran kuwa sai na ƙuƙƙulla a leda na ce na yi ƙanƙarar siyarwa. Haka goruba jiƙa ta nake yi ta yi taushi na yi ta gwaguya. Dama Abba ya yi mana alƙawarin cewa duk sanda Iya za ta ƙauye da ni da su Yaya Muhsin da Miftahu za a kuma shi zai kai mu, ko ya sa direba ya kai mu, mu ga garin saboda gaba. Haka muka yi ta murna muna lissafi. Watan da Iya za ta ƙauye ya kama. Dama duk wata takutaha Iya take zuwa, kuma dama ta ce wannan zuwan da za ta yi za a yi bikin 'yarta wadda take aiki a Abuja. Direban gidan ne yake son ta kuma tuni iyayensa sun zo garin su Iya An raka ta gun dangin babanta sun yi gaisuwar tare da gabatar da kansu. Ita ko wadda take cikin Lagos a Katagum ɗin ta samu miji, don haka Iya ta yi ta siye-siye da kuɗinta da ta daɗe tana tarawa don auren 'ya'yan nata, don Samiru a buhunhuna Iya ta ɗinke su, don kowace yarinya sai da ta sai mata Samira mai uku saiti 12, da langunan tuwo da miya da kwanukan sha, butoci da tukwane. Ta ce gado da kwaba kuwa tunda dangin uban yaran ba za su yi musu ba, idan ta je gida sai ta ce wa yayanta a sai da gonar da suka gada a gun mahaifinsu a ba ta rabonta. Ta ce duk da ta san wajen su bakwai ne magada gonar, amma idan an ba ta rabonta kuɗin ya isa ta sai wa 'ya'yan nata gadon ƙarfe da kwaba da ledar ɗaki da labule. Ta ce idan wan nata bai yarda ba, sai ta ce a yankar mata nata rabon ta siyar. Iya ummanmu take yi wa wannan hirar. Ummanmu da ta gaya wa abbanmu abin da Iya ta ce, sai tausayinta ya kama shi. Ya ce zai yi wa yaran gado da kwaba da labule da ledar. Ai fa da Umma ta gaya wa Iya kuka ta yi ta yi don daɗi, sai ta rasa bakin magana. Ummanmu ta ce idan Abba ya kai mu muka ga garin da gidan ranar wunin bikin idan za mu koma sai a tafi har ita. Haka muka yi ta murna, ba abin da muke jira sai ranar tafiyar. Allah sarki. Abin da ba zan taɓa mantawa ba kuma ranar da ba zan taɓa mantawa ba, duk da shekara ta 9 a lokacin shine, ƙarfe 2n dare ina ɗakin Umma muna kwance a kan gado ni da su Mafitahu da Muhsin muna bacci. Umma na kuwa na kan dardumar sallah tana lazumi. Ta idar da nafila sai ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofar falonta. Gaban Ummanmu ya yanke ya faɗi. Amma jin muryar sabuwar 'yar aikinmu Safiya ya sa Ummanmu ta yi saurin tashi ta nufi falon ta buɗe ƙofa. "Safiya lafiya?" Umma ta tambaya. "Hajiya, Iya ce ba lafiya tun ɗazu take ta faman gudawa da kumallo. Tun tana iya zuwa ban ɗaki da kanta har ta kai yanzu ta kasa tashi, sai a kwance take yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa tare da fita da sauri ta nufi ɗakin da Iya take. Ganin halin da Iya take ciki tana kwance ba ta iya gane wanda yake kanta, sai gudawa ce take malalowa daga jikinta. Ya sa Umma ta ruɗe. Da gudu cikin kuka ta nufi ɗakin Abbanmu, ta tashi Abba ta gaya masa. Da sauri Abba ya tashi ya saka jallabiya ya ɗauki makullin mota. Bai nemi a kirawo direba ba, da kansa ya tafi ya tada motar. Ya ce Umma na da Safiya mai aiki su ɗauko ta su tafi asibiti. Da sauri Umma na ta koma ɗakin Iya ta tadda Safiya a tsugunne a kanta. Ta dafa ƙirjin Iya da hannuwanta. "Safiya, mu kama ta mu kai ta mota, Abban Mufida zai kai ta asibiti," in ji Umma. Cikin karayar murya Safiya ta ce wa Umma na, "Hajiya, ai sai na ga kamar ba ta numfashi, kamar ta rasu." Da sauri Umma ta tsugunna a gaban Iya ta dafa ƙirjinta. Iya ta ji shiru, ta dafa ƙirjinta ta ji baya bugawa. Ta ɗaga hannun Iya ta ji ya saki. Sharaf, ga bakin Iya a buɗe da alama ta nan aka zare ran. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Iya, tafiya kika yi kika bar mu?" Umma ta faɗa bayan ta gama salatin sannan ta saka kuka. Ganin shiru su Umma ba su fito da Iya ba ya sa Abba na ya dawo cikin gida. Yana faɗin, "Ya na ji ku shiru ne? Ku yi sauri ku ɗauko ta ku zo." Bai ƙarasa maganar ba ya jiyo kukan Umma. Don haka da sauri ya ƙaraso ɗakin. Kukan Umma ne ya tada kowa na ɗakin. Su Yaya Muhsin da Nura ma tuni sun taso. Ganin abin da ya faru ya sa su ma suka saka ihu. Da gudu na fito tsakar gida ina faɗin, "Umma, waye yake kuka?" Hango sun da na yi a ɗakin Iya ya sa na nufi ɗakin ina faɗin, "Iya, su waye suke kuka za su hana ki bacci?" Allahu Akbar. Yaya Nura na gani ya ɗora kansa a kan ruwan cikin Iya yana faɗin, "Wayyo Allah Iya. Don Allah ki tashi kar ki mutu ki bar ni." Shi ko Yaya Muhsin sai jan Nura yake yana faɗin, "Daga ta ka danne mata ciki kar ta ji zafi, ba mutuwa ta yi ba." Umma kuka take, Abba ko na tsaye ya buga tagumi idonsa na fidda ƙwalla. Ni ko bayan Yaya Nura na je na tsugunna, na kifa kaina a bayansa na saka kuka. Ban san ko kukan me nake yi ba, amma ganin Yaya Nura na kuka ya sa ni nima na saka kuka har da ihu. Don kukan Umma da Yaya Muhsin bai dame ni ba, irin kukan Yaya Nura, don ba na so na ga ɓacin ransa ko kaɗan. A daren Abba na ya je gidansu ya buga wa mai gadi ƙofa, ya buɗe masa gate ɗin, shi ya shiga ya je ya buga ƙofar cikin gidan. Babana ya buɗe, wato baban Umma na, Kuma baban Abbana. Kin san in na ce gidansu Abbana ina nufin gidan iyayen Ummana, don Abbana ba shi da gidan da ya wuce nan gidan, don iyayen Ummana su ne iyayensa. Jin bayanin Abbana ya sa Baba ya koma gida da sauri yana salati. Ya shiga ɗaki ya tada Hajiya daga bacci ya gaya mata. Hajiya tashi tai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta ɗau mayafinta ta fito suka taho gidanmu da Abbana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, domin ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, Da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 08142800199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.